Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito ku tambaya. Da
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه حق قدره العظيم. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a wannan fili na Saurara Ka Ƙaru, wanda muke tattaunawa da Malam Mubarak akan abin da ya shafi zamantakewa na auratayya ko bincike akan auren ko hanyoyin neman arziki ko mafita akan wasu matsaloli na rayuwa. Kamar kullum muna tare da Malam Mubarak. Malam, barka da shigowa wannan zaure namu.
Barka da zuwa.
Malam, a yau za mu kalli alaƙa ne na musharakar aure da haɗuwar burji a zamantakewar aure. Da fatan Ubangiji Allah ya ba mu ikon isar da saƙon da ya kamata a ce ya isa ga wanda suke shiri ko niyyar yin aure. Malam, a yau za mu kalli alaƙa ta auratayya tsakanin burjai. Watakan haɗuwa ce ta burjin da ya kasance sauro da kuma mai burjin da ya kasance aƙarabu. Imma namijin shine sauro ko macen sauro, ko namijin aƙarabu ko macen aƙarabu. Malam, bismillah.
Na'am. To, assalamu alaikum warahmatullah. To, ita alaƙa ta burjin sauro da aƙarabu alaƙa ce mai kyau. Kamar yadda muka yi bayani, a shi hanyoyin aure muna da su kala-kala. Yawwa, muna da hanyoyin aure, binciken aure. Wasu malaman sun karkata a bincike na ɓangaren maɗalubanci, haɗa ma'i da turabi, kamar yadda yanzu za mu yi bayani, sauro da aƙarabu. Wasu kuma malaman ko hawa'i da nari ko ma'i da ma'i ɗin ma shi kansa. Ko jinsi da jinsi ko kuma haɗi da haɗi. Yawwa, wasu kuma malaman musharaka ne zalla, wasu kuma malaman awon fatahi ne, awon jalabi, wasu kuma suna kiran da awon jalabin suna kiransa da tawafik.
Na'am, duk sunayensa ne.
Yawwa, dai sunayensa ne. Wasu kuma malaman sun raja'a ga harafi. Za a ce kamar misali a ce mai suna Umar, kaga ai Umar ma'in suna ne, banda burji, banda ɗabi'a ta banda burji, kaga Umar gundarin Umar ma'in suna ne. To idan ka ɗauko Maryam, kaga turabiyan suna ce. Wasu sun ta'allaka idan aka haɗa wannan, kaga an haɗa nari, an haɗa ma'in suna da turabun suna. Wasu a nan su ta'allaka shine kyan aurensu. To kaga duka an kakkasu kala-kala. Amma kowanne akwai babban tasirinsa a ciki. Amma ɓangare na ɗaukaka da kuma buɗi da arziki da umamme da kuma nasarori, ba wanda ya kai a samu musharaka da kuma awon jalabi. Ɓangare kuma na wata mu'amala ko daidaituwan wasu alƙawarka da sauransu, shi ma dai harafi yana tasiri. A sannan kuma ɓangare na maɗalubanci, kamar yanzu yadda muka yi bayani na shi sauro da aƙarabu muke bayani yanzu, shi kuma ɓangaren da ya danganci jima'i da kuma ƙarin lafiyan jiki, shi ma mafi tari ya fi tasiri a nan, da kuma zuriyan shi ma. To wasu malaman ta nan suke la'akari kawai sai su jona aure. To amma dai gaskiya a iya shawari da muke ba mutane, iya kuma mu abin da muka gani, muka bibiya, muka ga haƙiƙaninsa, muka kuma tabbatar, muka kuma jaraba. To gaskiya duk haɗin da za ka ba mutum shawara To ka fara samun musharaka ta fita da awon jalabi. Sannan idan ta so, inda rabon a samu maɗalubanci a ciki ko wani fitan harafi a samu. In kuma ba a samu ba, a dai samu wannan biyan. In dai ɗaukaka ake nema da buɗi a dai yanayin rayuwar da muke ciki yanzu. Amma a da, a lokutan baya, haihuwa ma a aure, malami wani in ka je maka istihara ya ga da haihuwa, zai ma ce maka a je a yi. Saboda menene? Babu talauci bai yawa ba, wadata ya fi yawa.
A lokacin ɗiyoyin ake buƙata.
Yawwa, ɗiyan ake buƙata. In ma ba ka da shi, wani ma sai ya aure ya shi ya ‘ya'ya da yawa, ba shi yake ci da matan ba. To kaga ta ina zai la'akari da wani yana tunanin buɗi ko wani abu, saboda lokacin da wadata. To yanzu kuma kaga ta abinci ma ake.
Wato in wata hanyar ta kulle, dole a tunanin neman mafita.
Yawwa, to kaga to sai muka yi la'akari da yanayin shi kansa ma yanayin juyawan zamani da kuma shi kansa tasiri, saboda yanzu idan babu kuɗin, duk abin da za ka yi idan babu kuɗin ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka to sai muka, to wasu malaman dalilin da yasa ba sa la'akari da musharaka, wasu za su ga idan an samu musharaka da awon jalabin, wani ƙila in ba maɗalubanci ba za a zauna lafiya ba. To menene a ciki? Idan ka ga haka ba maɗalubanci, saboda yanzu idan ma aure za a zo maka da aure kala 100 a ce ka bincika, da ƙyar ka samu mutum 20 wanda su kasance maɗalubai, amma za ka iya samun mutum 80 na musharaka. To kaga maimakon mu dinga rusa wa mutane neman aurensu, to sai a nemi masala. A'a, wannan auren yana da kyau, amma kuma ɗabi'anta kaza ne. Idan ba ka mata ɗabi'a kaza, ba za ku zauna lafiya ba, za a iya rabuwa. To kaga ka huce mutum. Idan bai ji ba ya je ya juya, kaga shi kenan. Idan kuma ya gyara, kaga za a zauna lafiya. To kaga wannan babban gudunmuwa ce, saboda shi kamar layi na matsalubancin mun ɗaɗɗora mutane a baya. Akwai wanda ina ɗora shi sumbula ne da hutu. Kaga babban matsalubanci ne. Ana yin auren ba jimawa a kore shi a kamfani.
Subhanallah.
To kuma kaga matsalubiya ce. Ko jiyan nan wannan nan jiya jiyan nan wani ya turo mun.
Sumbula da hutu ai duk ma'i ne.
Sumbula da hutu, kaga ai sumbula turabi ne, hutu kuma ma'i ce.
Ma'i, gaskiya.
Kaga tafiyan bakwai ne a falakiya.
Gaskiya ne.
Eh, kaga tafiya ce mai kyau. Daman tafiyan kala kala ne. Akwai tafiyan da idan kama mace za ka samu mahaukatan kuɗi. Akwai tafiyan da idan kama mace za ka samu ɗaukaka, amma sai a san ka a duniya ma, amma a gida ba za ku zauna lafiya ba. Akwai kuma tafiyan da ke kawo sauran lalura ko mutuwa ma. Dukka komai yana da sila. Shi yasa ita mutuwa lokaci ne, amma akwai abin da in Allah ya jarabce ka a kansa sai ya zama shine silan naka.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya yi cuta ya magani. Kuma dukka wannan hukunce-hukunce da muka yi duk ya zo a Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Dukka ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-samawati wal ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu ayati liqaumin ya'lamun.
Na'am.
Dai ayoyi da dama wanda Allah ya kawo. To ko jiyan nan kamar yadda na gaya muku, akwai wanda ya mun bayani, shi ma irin wannan haɗin maɗalubancin ne.
Na'am.
Shi ma tun da ya yi aƙalla a ba a kasara ba, a ƙaramin misali a ce yana harkokin miliyan 500. Amma yanzu ko harkan miliyan 1 bai da ita.
Subhanallah.
Sai fitinan auren shida ne.
Subhanallah.
Kaga ba musharaka amma da wani bambanci. Ita kuma ba a taɓa rabuwa da matsala. Kuma matan Yau kuma uwar mata ba za ta taɓa ganin mutuncinka ba.
Jiyoyi.
Yanzu ma uwar matan ita ta raba. To kaga irin wannan abubuwan shi ake fuskanta.
Na'am.
To idan shi mai burjin, idan an samu wannan bayanin da za mu kawo, idan an samu musharaka za a iya yin wannan. Idan mai burjin aƙarab ya auri macen sauro ko kuma namijin sauro ya auri macen aƙarab, in dai an samu musharaka da awon jalabi, to auren ana tara ƙazamin dukiya. Idan auren takwas ne, za a samu shuhura idan malami ne ko ɗan siyasa ko basarake, da dai ƙa'idojin da muka ce na auren takwas, ko ɗan sumogul ko kamfani ko ɗan mai harkan shuhura. Idan malami ne ya bakwai, zai samu mabiya sosai, zai tara makarantu, zai kuma samu mustajaba wajen addu'a. Idan biyan ne malami ya yi sa, zai dinga samun kuɗaɗe.
Ba tare da ya wahala ba, ko mai harkan shura zai sanu a duniya. Kaga idan kuma auren to dai duk ga su nan. Idan kuma irin su ɗaya ne shida da nahisan nan dai, to kaga dai dukka dai matsala ce. Sai kaga ƙila in aka yi sa'a an zauna lafiya, amma kuma ana cikin ibtila'i in aka yi sa'a kenan. Saboda haka shi idan Sauro bai samu ita a ƙarabu ba, to ya iya neman mai burjin Surɗanu, macen Surɗanu. Kaga idan mun ɗauka Sauro, Jauza a Surɗanu, kaga za ta kasance mai gidan 'yan uwansa kenan. Idan mun zo a tsari na ya kaga karatu ma ya koma ramli. Ya tsari na falakiya, kaga zai zamo gidan 'yan uwansa kenan. To za ta ɗauke sa tamkar ɗan uwanta na jini na ciki ɗaya saboda soyayya.
Ga biyayya.
In dai an samu sharafa, ga biyayya. Kuma zai samu alkhairi da ita, za su samu alkhairi da ita.
Da kwanciyar Na'am.
Idan bai samu a ita Surɗanu ba, to sai ya nema hutu. Ya iya neman hutu.
Shi yana da abin da Bature ke cewa alternative, zaɓi, zaɓi.
Yawwa, yana da zaɓi.
Idan ya rasa wannan zaɓi.
Yawwa, kuma ba wai akan Sauro kaɗai ba, akan kowane mai burji ma yana da nasa mahaɗin.
Yana da zaɓi.
To shi kuma abin da zai biyo baya idan ya samu macen hutu, to shi kuma idan ya samu macen hutu, zai samu wato buɗi. Idan kuma zai tafi gidan sha ɗayansa kenan, gidan buɗinsa. Zai dinga ganin buɗi kuma za ta dinga girmama shi. Wasu malaman ma sun ce sama da iyayenta. To kaga an sami yadda ake so. A duk duniya ba macen da za take ganin girman namijin Sauro irin macen hutu. Babu a namijin da yake ganin girman wani irin hutu ke ganin Sauro. Kaga akwai girmamawa da jin nauyi da kuma kyakkyawan mu'amala. To idan kuma bai samu wato macen, idan bai samu wato macen Sumbula ba, sannan kuma idan yana neman ɗaukaka, zunzurutun ɗaukaka, ko da ba a zauna lafiya ba, in dai ɗaukaka yake nema ba wai zaman lafiya ba, in dai an samu musharaka da awon jalabi, to ya nema macen dalo, zai ɗaukaka fa sosai, sai ya sani ma a duniya, amma dai ba za a zauna lafiya ba. Amma idan kuma yana neman, idan kuma ko kuma ya samu ‘yar uwansa, ko ya samu macen Sumbula, ita ma za ta masa, ko kuma ya samu macen Jadayu, ita ma za ta masa. Amma kuma ya guji auren irin su Hawa'ai, irin su Jauza'a. Amma kuma in zai auri Jauza'a, in dai an samu musharaka da awon jalabi, zai samu kuɗi ba ma na wasa ba. Zai samu kuɗi, amma dole zai dinga ganin abin da ransa bai so ba. Yawa, idan ya auri dalo ma zai ɗaukaka, amma dole zai dinga ganin abin da ransa bai so ba. Amma ya guji auren Mizanu, zai wahala, gidan mutuwansa ce. Zai samu naƙasu a rayuwa. Sannan kuma haka ma ya guji auren nari irin Himlu, kaga ita ma akwai matsala. Irin su Asadu, ita ma akwai matsala. Za ta kasance shi ma tsakaninsa da Asadu za su samu ɗaukaka, zai zama dai mijin hajiya. Irinsa ne sai ya ga ya aure ta zai ɗaukaka, amma kuma sai ta fi shi sharafi, musamman ya aure ta da kuɗinta. Dole fa sai dai ya zama mijin hajiya, ko kuma dai in Allah ya taimake shi, shi Allah ya ɗora shi akan ta ya dinga juya ta. Amma dai dole idan ba a kai hankali nesa ba za a rabu. Amma kuma ba wai babu ɗaukaka ba, saboda ba jinsi ɗaya ba ne, ba kuma maɗalubanci ba ne. So akwai matsala a tare da su, za su dinga cuta masa ko kuma shi ya dinga cuta musu muddin an ƙulla alaƙan aure. Akan wannan akan samu damuwa ɓangare daban-daban, da kuma wani kuma haɗin ma yakan zo da lalacewan harkoki.
Ko kuma wani ƙarancin haƙuri tsakaninsu, wani kuma rashin wato kwanciyar hankali. Wani haɗin kuma akan samu lafiya kullum, wato rashin lafiya da irin ko kuma yau a ji sauƙi, gobe ka ga an ƙara shiga rashin lafiya. To dai irin dai su wa'innan aurarrakin, sai dai mutum dai ya kiyaya.
Kuma ya zamana ana tambaya ɗin.
Yawwa, a dinga kuma tambaya.
Na'am.
Yawwa, saboda haka shi layukan binciken aure ne yana da yawa.
Na'am.
To akwai abubuwan da da yawa malamai ya kamata su lura.
Na'am.
Kuma su dinga san yadda za su saita mutane. Sannan akwai malaman da za ka ga suke cewa, misali kai ne ka yi auren ɗaya, sai a ce maka wai ka ƙara da auren huɗu.
Wai zai baka biyar.
Eh, to kaga wannan dai gaskiya dukka mu dai ba ma ƙaryata maganan malamai.
Amma dai akwai duba a cikin al'amarin.
Yawwa, akwai duba saboda mu mun jarraba bai yi ba.
Na'am.
Eh, to malamai shawaran dai da zan ba da, duk malamin da yake ayyuka irin namu, to duk abin da ka ɗora mutane ka dinga lura.
Mataki na farko a ji tsoron Allah.
Yawwa, a ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
A kuma riƙe gaskiya.
Sani wannan amana ce.
Yawwa, amana ce.
Duk mutumin da ya ɗauko ya kawo maka bincike ya yarda da kai ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Saboda jiyan nan da nake gaya maka akwai malamin da akwai wanda wani malami ya ɗora shi a layin maɗalubanci ba a samu musharaka ba. Yanzu an rabu. Jiyan nan naje yana watsa wa malamin ashariya.
Allah ya kiyaye.
Yana cewa malamin nan kaza kaza.
Ya ci amanarsa.
To kaga hakan kaga babu daɗi.
Babu daɗi.
Eh.
To Ubangiji ya tsare gaba. Allah ya kiyaye.
Amin, amin. Amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, abun kuma da malami kaga kana baka da sanin sa, kai ƙoƙari ka je ka ƙaru.
Gaskiya ne.
Kar ka tsaya a basiranka kaɗai.
Gaskiya ne.
Yawwa, in ka ce kai iya basiranka ne ko gadon gidanku za ka tsaya, kai ga abun da iyayenka suka yi.
Na'am.
To kaga ai babu ci gaba a ciki.
To yayi.
Eh, a dinga lura.
Na'am.
In ka ga wani da haske, in ka ga wani da hasken da ya fi naka, to ka bibiya ka ƙara.
Ilimi kogi ne.
Kuma ba dai abun da ya fi dawwamar da ɗaukakan mutum irin gaskiya.
Gaskiya ne.
Eh, duk ko mutum yana so ko baya so ka faɗa masa gaskiya.
Na'am.
Wannan shi ne.
To Allah ya saka da alkhairi. Malam, ba lokacin da za mu kawo a tallace-tallacen kayan mu saboda lokacin namu ya cin mana tun ɗazu. To amma dai akwai buƙatar mai son tuntuɓar malam ya kira wa'annan lambobi ko wa'annan shafukan sada zumunta. Amma dai akwai zobe na burji mai aiki ɗaya da mai aiki biyu da mai aiki 100 babu ɗaya, mai khadimi ruhani wanda yana taimakawa wajen kawo ɗaukaka da fasaha ga masu shura ko sana'o'in shura. Akwai maganin komi da ruwanka, sai an gwada kan sannan ƙwarai. Akwai wannan sabulu ne da turaren shi, yana kawo ɗaukaka, buɗi, yana karya sammu da sihiri. Akwai kuma kafi da ake amfani da shi. Da fatan Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, sai a yi sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mubarak Sani TRK namu masanin.